Assalamu alaikum. Rundunar sandan jihar Kano ta yi yunƙurin magance dambarwa da ta faru tsakanin babban asibitin Malam Aminu da ke Kano da kuma kamfanin wutar lantarki na KEDCO. Kamar yadda aikin jami'an 'yan sanda shine kare rayuka, lafiya da kuma dukiyoyin al'umma, wannan ce ta sa wannan runduna a ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ta kira wannan taro na gaggawa tsakanin shugabanci na asibitin Aminu Kano da ke nan cikin garin Kano da kuma kamfanin wutar lantarki na KEDCO, domin matsala da aka samu ya kai ga an yanke wuta a wannan asibiti da kuma hakan abin da zai haifar game da abin da ya shafi tsaro. A daidai lokacin da ake gudanar da wannan taro a ofishin mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano a nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, wanda ya samu halaccin shi kansa shugaban wannan asibiti, wato Chief Medical Director mai suna Professor A. Abba Sheshe, da kuma manajan director shi ma na kamfanin KEDCO a nan jihar Kano, Dr. Abubakar Sha'ibu Jimeta, wanda an tattauna don ganin cewa an magance wannan matsala a cikin ƙanƙanin lokaci kuma a magance ta daga nan har kowane lokaci. Bayan an yi wannan zama, an kai ga samun nasara, kuma waɗanda aka gayyata sun yi godiya ga shi kansa mai girma kwamishinan 'yan sanda na shiga tsakani da kawowa maslaha da ba da shawarwari na ganin cewa an gyara komai ya tafi daidai. A zuwa wannan lokaci an biyo duk matakan da ya kamata, kuma an fara ganin cewa an maida wannan wuta a wannan asibiti domin komai ya ci gaba da tafiya daidai. Wannan yana ɗaya daga cikin aikin 'yan sanda na ganin cewa an tabbatar da zaman lafiya da maslaha a tsakanin al'umma. Wannan zama an samu nasara sosai, wanda kuma alhamdulillah yana ɗaya daga cikin yunƙuri ita kanta rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano na ganin ta ci gaba da kare rayuka, lafiya da kuma dukiyoyin al'umma, musamman manya-manyan abubuwa kamar asibiti. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta yi godiya ga shugabanci na KEDCO da kuma na babban asibitin Malam Aminu Kano da ke nan cikin garin Kano na wannan amsa gayyata da suka yi da kuma yunƙuri da aka fara samu na ganin cewa an samu maslaha. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD.